Muhadara za a yi ta na tsawon kwana 3. Abinda da yau muka tsara, Dr. Muhammad Baba shine zai gabatar da lacca a yau. To amma saboda wasu dalilai ba zai iya gabatar da wannan lacca ba. Don haka Chief Imam Sheikh Dr. Muhammad Suleiman shine zai gabatar da wannan lacca ne. Kuma dama abinda malam ya saba ne karantar da mu. Yana da kyau duk sanda aka shirya muhadara irin wannan ko lacca, idan mutum ya zo ya yi ƙoƙari ya saurara, ya lura da abubuwan da malami zai faɗi, me yake so, me ake so ya gane, kuma baccin an gama ya yi ƙoƙarin ɗabbaka abubuwan da ya sani ya ƙaru, maimakon ya zama cewa mu ta karatu ba ma aiki da shi. Wannan shi ya sa sahabbai suka yi zarra, su aikin ya fi karatu. To Allah muke roƙo
Kana da data?
saka ma malam da alkhairi.
Ba data?
Gaba ɗayanmu ya ba mu ikon sauraro kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana da shi shehun malami domin fara gabatar da karatu, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، 'yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Muhammad Bello da ke nan garin Kaduna, a daidai wannan lokaci bayan sallar magariba. Kamar yadda aka sanar da ku, za a yi jerin gwanon muhadara na fuskantar wata mai albarka, wata mai alfarma, watan azumi na Ramadan, wanda a yau an shirya ne akan shi Dr. Ahmad Baba, wanda ke koyarwa kuma shine wato shugaban tsarin tsangaya na ilimi mai zurfi, masters kenan da PhD a ɓangaren addinin Musulunci. Shine yake coordinator na wannan ɓangaren a jami'ar jihar Kaduna wacce ake kiranta KASU. To kamar yadda Murshid ya faɗa, saboda waɗansu dalilai ba a yi bibiya ba, ba a bibiye shi ba, su sun sake, ni ne zan je in gayyato shi, ni ne zan sake bibiyan shi. Ni abin da suka gaya min kawai in gayyato musu shi, so na gayyato shi. So su ya rage wanda suka tsara muhadara su bibiye shi, su gaya mishi cewa ran kaza ne, tunda an ɗaga ranar da za a yi, to sai su gaya mishi cewa ran kaza ne, kuma su dinga bin shi da waya da text suna tunatarwa. Haka ake yi. So yanzu nan da muka zo, Kawai sai na ji an ce bai zo ba. Na kira shi, na ce ai ba ni zan kira shi ba, saboda kwakwalwarta ba ta ɗauki wannan abubuwan ba. Shi sa ake son division of labor, aiki kowa a tsara mishi, kowa ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wannan. Ai ni akwai ayyukan da nake yi, so wanda aka tsara shi ne. Kuskure dai ya faru, kuma za mu ba shi haƙuri, mu gayyace shi ya zo su yi musharaka da ɗaya daga cikin waɗanda wato za su gabatar mana da lacca nan gaba. In ba haka ba, nan gaba gayyace shi ba zai zo ba. Kuma ni yanzu an ɗora min ne kawai, tutse aka min, saboda haka ban san me zan ce ba, zazzara ido kawai zan ta muku. To amma da shike an yi magana kan sahabbai ne, to insha Allah ta'ala da ni da ku sai mu haɗu sai mu yi magana ɗin akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Topic ɗin da aka bashi shine yaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka rayu a watan azumi, ya suka yi da watan azumi. Kenan muna buƙatan mu san suwaye sahabbai, sa'annan shi azumin kanshi menene shi, me fa'idan shi, sa'annan sai mu zo kuma mu ji yaya su suka rayu. Idan aka ce wane sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mutumin da ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da shi, kuma har ya mutu yana mai imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da kuwa an samu tazara, wato an samu wani lokaci bayan imanin da ya yi ridda, sannan daga baya ya zo ya sake dawowa addinin musulunci, a wannan lokaci dai ana sa shi a sahabi. Ba sharaɗi ba ne sai mutumin da ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido sannan ya zama sahabi. Abdullahi ibn Umm al-Maktum makaho ne, kuma sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba ku manta ba, shine Allah ya saukar da abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ama akan shi. Kaga sahabi ne, kuma yana cikin sahabban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wakilta su su ɗare karagar wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in manzon Allah ya yi tafiya, ya zo a bar su su yi shugabanci kenan. So mu makafi a wurinmu ba illa ce da take hana mutum ya aiwatar da wani ba, har shugaban ƙasa yana iya yi. Sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasu kashi biyu. Akwai sahabbai waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Akwai sahabbai wanda sai bayan da aka ci Maka da yaƙi, aka buɗe Maka, sannan suka musulunta, so ba maganan hijira kuma a wannan lokaci. Sannan waɗannan da suka yi hijira su ake kiransu almuhajirun. Daga nan ne muka samu kalman almajiri, almuhajirun, waɗanda suka yi hijira suka bar garuruwansu suka koma Madina tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ruba matansu, suka bar 'ya'yansu, suka bar dukiyarsu. Su ne Allah maɗaukin sarki ya sa musu almuhajirun. Sai kuma ɓangare na biyu su ne al'ansar. Ansarawa su ne 'yan ƙasa a Madina waɗanda suka yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin kowa ya imani da shi daga garuruwan da ke kewaye da Makka. Su ne manzan Allah sallallahu alaihi ya ba su kwangilar zuwa su yaɗa addinin musulunci a Madina. To da takura ta yi takura, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah mishi umarni ya hijira daga Makka ya koma Madina zuwa wurinsu. Sai suka yi alkawari za su kare shi, shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda za su kare kawunansu da matansu da 'ya'yansu. Waɗannan su ake kira al'ansar. Saboda haka waɗannan sun ba da rayuwarsu, sun ba da dukiyarsu, sun bar ƙasarsu, sun bar 'yan uwansu, sun bar zuriyarsu, sun bar duk wani abu da suke so, Sun dawo Madina, sun tare a wuri bako. Wayannan kuma da dukiyarsu da matansu da gonakinsu da komai sai suka yi musharaka da su, da wa'ancan da suka zo. Sai mutum ya ɗauki dukiyar shi ya ba wannan muhajiri. Mutum ya ce, to zo ka duba mata na, zan saki wasu, kai kuma ka aure su. Sai mutum ya raba gonarsa biyu, ya ɗauka ya ba ɗan uwan shi wancan. Wayannan Allah ya yabe su a cikin Alƙur'ani mai girma a ayoyi daban-daban. Da yake ba akan wannan muke ba, mun dai san suwaye sahabbai, sannan za mu gane darajarsu da ƙimarsu da kuma matsayinsu a wajen Allah. Shi sa Allah maɗaukin sarki yake cewa wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa'ancan Ansarawa da muka yi magana, wanda suka ba da dukiyarsu, suka tarere Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka yi duk abin da ya kamata su yi, da wa'ancan wanda suka bar dukiyoyinsu, suka bar matansu, suka taho suka yi bakunta, shine Allah ya yabe su. Sai kuma ya ce mu da za mu zo bayansu, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna, abin da za su dinga cewa, rabbana ghafir lana, ya Ubangijinmu ka gafarta mana. Shi lokacin da mutum yake roƙon Allah wajen gafara, to baka roƙa wani tukunna. Duk lokacin da zaka roƙi gafara, fara da kanka, sannan ka koma kan wani. Annabi Nuhu, kun karanta cikin Suratun Nuhu, me yake cewa? Wa zai tuna mana me Annabi Nuhu yake cewa? Rabbi gifirli wal walidayya wal man dakhala baytiya mu'minan wal mu'minina wal mu'minat. Sai da ya fara da kanshi, ya fara da iyayensa. So duk in za ka yi addu'a, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Ya Allah, ka gafarta mana, sannan ka gafarta mai yan uwanmu da suka zo kafin mu, sune almuhajiruna wal ansar. Allah ya mana umarni kenan mi musu me? Mi musu addu'a. So wanda ya zo baya musu addu'a ko yana zagin su, to bai cikin muminai kenan. To waɗannan bayan Allah su ne sahabbai. Tayi ya suka kasance a watan azumi? Watan azumin Ramadan shine wata tilo da Allah ya ambace shi a cikin wata guda 12 da muke da su. Shi kaɗai Allah ya ambata a cikin Alkur'ani mai girma, ya ambace shi da sunan shi, kuma ya ishe mu falala, ya ishe mu daraja, ya ishe mu ɗaukaka, mu musulmai mu zama muna cikin, wato muna cikin waɗanda suke da watan azumin Ramadan. Allah maɗaukin sarki yana cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Kun ga ya ambace shi shahru Ramadan, watan Ramadan, alladhi unzila fihi alquran, shine wanda aka saukar da Alqur'ani a cikin shi. Kun ga wani abin mamaki, watan da aka saukar da Alqur'ani a cikin shi shine fiyayyen wata a cikin dukkan watanni. Haka ne? Mala'ikan da ya ɗauko Alƙur'ani ya kawo shine fiyayyen mala'ika a cikin mala'iku, shine mala'ika Jibril. Ba wani mala'ika da ya kai mala'ika Jibril daraja a cikin mala'iku. Misa? Saboda shine ya dakon Alƙur'ani ya kawo manzan Allah sallallahu wanda aka kawo wa Alƙur'ani mai girma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi, sai zama fiyayye a cikin dukkan annabawa. A cikin ulul azmi minar rusul, manzon Allah sallallahu alaihi shine kuma ya zama na ƙarshe, shine fiyayye a cikin su. So ya samu wannan darajar. Sa'annan al'ummar da aka aiko wa Alƙur'anin, mu ne al'ummar. Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Shauran al'ummomi ba ce su ne fiyayyu ba. Me yasa aka ce mana mu ne fiyayyu? Saboda an saukan mana da Alƙur'ani mai girma. To mun ce watan da aka saukar da Alƙur'ani shi fi daraja. To daren da aka saukar da Alƙur'ani a cikin shi sai fi kowane dare daraja. Shine inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar, lailatul qadar khairun min alf shahr. Dare ɗaya kawai yafi wata dubu, yafi wata dubu. So wata dubu da ya tabbata, ko ba ka ba ne? Sai aka ce to yafi. To me ya karu a wata dubun? Ba wanda ya isa ya faɗa sai Allah. Wata 2000 ne, wata 3000 ne, amma dai yafi wata dubu. Saboda haka in muka duba Alƙur'ani mai girma, muka duba watan da aka saukar da shi, wata ne da ya cancanci ka gode wa Allah idan ka halarci kanka a cikin shi. Saboda haka sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna ba shi matuƙar mahimmanci wajen karatun Alƙur'ani, domin a wannan watan aka saukar da Alƙur'ani mai girma. Suna ba shi matuƙar mahimmanci wajen shauran ayyuka masu ɗimbin yawa. Bari mu ɗauki misali. Daga cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Usman bin Affan. Usman bin Affan shi ake kira Zunnurain. A cikin karatuttuka da muka yi na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ji lokacin da Sayyidina Usman ya musulunta ta hannun Sayyidina Abubakar. To Sayyidina Usman hamshakin ɗan kasuwa ne mai arziki, sannan makarancin Alƙur'ani. Duk cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai shi kunya, ba wanda ya kai Sayyidina Usman kunya. Shi kadai shine wanda ya auri 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam har guda biyu. Na farko Allah ya karɓi ranta, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sake ƙara mishi wata, ita ma Allah ya karɓi ranta. Manzon Allah sallallahu alaihi ce da ina da wata ta uku da na ƙara mishi. Shine kaɗai wanda mala'iku suke jin kunyansa saboda yana jin kunyan Allah. To ku ji shi radiyallahu anhu. Kana yaktumul Qur'an fi Ramadan kulli laila. Sayyidina Usman duk daren duniya sai ya haɗa Qur'ani daga suratul Fatiha sai ya haɗa da suratul Nas. Duk daren duniya kenan yana karanta Alƙur'ani daga farko har ƙarshe so 30 a watan azumi. Idan watan ya yi 30 yana sauke Alƙur'ani so 30. Ba irin saukar da ku kuke yi ba fa. Dan saukanmu a iya kawo mutane 30 a zuba su, kowane a bashi izu biyu, haka ne ko? A bashi izu biyu a cikin awa guda ko minti 30 sai a har hada, sai a ce an sauke ƙur'ani. Ha, wallahi ba ku sauke ƙur'ani ba, kun karanta da izu biyu, ba wani ƙur'ani da aka sauke. Kuskure ne. Wannan ya karanta izu biyu, wancan ya karanta izu biyu, wancan ya karanta izu biyu ku karanta. Amma wannan ya karanta daga suratul Fatiha ya kai kul a'udhu bi rabbin nas, to ya hada Alqur'ani kenan. Wancan ma ya karanta daga Fatiha zuwa kul a'udhu bi rabbin nas, to ya hada Alqur'ani kenan. Amma izu biyu, izu biyu, wannan izu biyu ku karanta, ba wani hada Qur'ani, ba wani haddace Qur'ani, ba kuma sauke Qur'ani da aka yi. To shi Usman bin Affan, kun ji masu kuɗi, shi fa mai arziki ne, amma duk daren duniya sai ya haɗa Alƙur'ani. Sai kuma Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud yaktumuhu kulla salasati layali. Shi kuma bai kai Sayyidina Usman ba, amma duk kwana uku yana haɗa Alƙur'ani. Ma'ana Abdullahi bin Mas'ud shi ma yana cikin farko-farkon waɗanda suka karɓa addinin Musulunci ta hannun Sayyidina Abubakar. Ma'ana kullum shi yana yin izu 20 a cikin dare. Kullum zai karanta izu 20 a cikin dare. So kwana uku Izu nawa kenan? Izu 60. Bayan shi Tamimu Dari, wanda shi ma yana da kisa, amma ba kisa su muke magana ba yanzu, mana maganan ya suke rayuwa ne a cikin watan azumi. Saboda watan azumi watan ƙur'ani ne, don haka suke ba alƙur'ani mahimmanci. Tamimu Dari shi kuma yana cika, yana haɗa alƙur'ani ne a saba a layali, a kwana 7. Duk kwana 7 zai sauke alƙur'ani, duk kwana 7 zai sauke alƙur'ani. Amma Ubay bin Ka'ab shi kuma yana haɗa alƙur'ani ne a kwana 8. So kenan kowanne daga cikinsu da irin ƙarfin da Allah ya bashi, shi sa kowa da baiwar da Allah ya mishi. Sai kaga wani idan ya zauna a nan yana karatun Ƙur'ani sai awa 2 ko motsi bai ba, bai kuma damu ba. Wani ko in ya zauna kamar ana tsungunin shi, ana mishi allura, ya juya nan ya juya nan, ba zai iya ba. Amma in tsaiwa ne sai awa 2 kuma a tsaye. Shi abin da Allah ya bashi kenan. Wani idan ya zo yana zaune, in azkar yake yi, yana karanta wasu ko salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka gan shi lami lafiya. Amma da ya ɗauka alƙur'ani ya fara karanta sai bacci. Ba a hore mishi alƙur'ani ba, amma an hore mishi wani abin. To saboda haka wannan abin da ya shafi karatun alƙur'ani, sahabban manzon Allah, wannan namuzaj ne don ba zai yi a baku labarin kowa da kowa ba, misali ne kawai. To kai a yanzu, kafin mu ƙetara wata ibadar, ya ka shirya wa kanka a watan azumi? Ko so ɗaya mana, ko so ɗaya za ka iya haɗawa, domin ko izu biyu kake karantawa kullum. Wancan an ce yana karanta izu 60, haka ne? Wancan an ce yana karanta izu 20, wancan yana karanta izu 25, wancan yana karanta izu 26 a kowane dare. To kai ka samu a kowane dare ko izu 2 ka yi mana, da dare da rana. Ka yanke wa kanka da asuba, kafin a zo sallah asuba zan karanta kaza, bayan an gama sahur. In na yi sallah asuba zan zauna kafin rana ta fito zan karanta shafi kaza. So da azahar, duk da dai ana aiki ana kasuwa, to zan zo da wuri zan karanta shafi kaza, shafi kaza. Da al'asar ma zan ɗanyi. Tsakanin magarba da isha lokaci ne da ake cin abinci, ake shirya tarawih, so ban da komai. Amma zan ko kuma ni bana cin abinci da wuri, zan sha ruwa ne kawai in zo in zauna in karanta alkur'ani har a yi sallar isha. Daga sallar isha kuma zan tafi gida, kafin kwanta zan karanta kaza. Ba za ka yin izu 2 ba? Za ka yin izu 2. Akwai jadawali da aka tsatsara na irin wannan, in kana bi za ka ga cewa kowa da ƙarfin da Allah ya mishi. So kai ƙoƙari ka yi. In kuma kai mai yin ne, to dama kana yi, to a watan azumi ba ka ƙara ba, ka yi ka dinga yin izu huɗu mana. Wani kuma zai dinga yin izu shida shida, kaga duk kwana 10 kenan. Kaga akalla za ka haɗa ƙur'ani so uku kenan a cikin watan azumin Ramadan. Ai ku ka more. To wannan kenan. To ibada ta biyu da muke ba ta muhimmanci, sahabbai suke ba ta muhimmanci a watan azumi, ita ce ƙiyamun layl. Da ƙiyamun layl da salatu tarawih da salatu tahajjud, haka ne ko? Ƙiyamun layl, salatu tarawih, salatu tahajjud, duk ma'anansu ɗaya ne, sai dai bigiran da ake yin su ne ya sha bamban. Da yake Laraba suna da yalwan harshe, sai kowanne a bashi. Da kuma ƙiyamun Ramadan. Don ƙiyamun Ramadan, me yasa ake ce mishi ƙiyamun Ramadan? Saboda watan azumin Ramadan ne ake yi, so shi ake mishi tsayuwan sallar dare na Ramadan. Ƙiyamun layl, me yasa ake cewa ƙiyamun layl? Ana cewa ƙiyamun layl ne saboda cikin dare ake yin shi. To salatu tarawih, me yasa ake kiran shi salatu tarawih? Saboda sallah ce ake yi mai tsayi, ake zama ake hutawa, a ɗan sha ruwa, in an yi raka'a biyu sai a zauna a huta, sai.
Sai a sake, amma ba irin wacce mu muke yi ba fa. Dan salatu tarawihin mu ba ta kuɓuta daga cikin ɗayan abubuwa guda uku. Ko dai mai yin ta ana yin izu biyu domin ana son ai me a sauƙi Alkur'ani a cikin watan azumi. To wannan izu biyun da ake yi, ko dai ana yin raka'a 10 ko kuma ana yin raka'a 20. Idan ana yin raka'a 10, kowace raka'a shafi 2 ake yi. In za a yi raka'a 20, kowace raka'a shafi 1 ake yi. To amma za ka samu cewa limamin ba kasafai ake samun limami mai nutsuwa ba. Za ka ji ana karantawa ne fa. Me manufar? Shine a kai a sauke Alkur'ani. So ina tadabburi na Alkur'ani? Babu shi a ciki, da nutsuwa na Alkur'ani, da jin ayoyin da suke bayani akan narko da azaba, a yi kuka, a yi kukan zuci, da jin ayoyi na ni'imomi wanda suke na aljanna da jin daɗi, mutum ya yi farin ciki ya roƙi Allah, duk babu su. Alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in amin Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, an gama. Akwai limamin da yake sallar tarawihi biyu ko uku, ban san ko murshid ya sani. Limami yana sallar tarawihi sau biyu ko uku, saboda mai? Saboda zakan fidda kai da ake kawowa, wanda ya sallar tarawihi shi ake kawowa. So wannan ba za ka samu nutsuwa a cikin shi ba. Akwai limami da za su ke karanta, bai karanta, ba sa karanta izu biyu, kaɗan suke karantawa. Izu ɗaya ake karantawa, ana sauke rabin Ƙur'ani, wata shekaran kuma a karanta a haɗa rabin Ƙur'ani. Akwai kuma wanda suke alhamdulillahi za su karanta daga alamtar kaifa zuwa kul a'udhu bi rabbin nas. Ba laifi ba ne, amma akwai nutsuwa a ciki. Idan mai izu biyu bai nutsuwa ba, to dan me mai karanta alamtar kaifa shi ba zai nutsuwa ba? Haka gani. Akwai kuma yan mudahammata ne, mudahammata na Allahu akbar, mudahammata na Allahu akbar, haka suke yi. In ya karanta raka farko mudahammata ne Allahu akbar, in ya tayi raka ta biyu sun nazar Allahu akbar, shikenan an gama. Amma kuma bayan an gama sai a zauna ce to ga falalan yau, wanda ya karanta, wanda ya sallah raka'a kaza, ya karanta qul ya ayyuhal kafirun, ya karanta qul huwallahu kaza, sannan ya karanta ya mahiya so kaza, ya karanta ya fakaka ya ilu so kaza. Sai a dinga gaya maka wasu falala, yana da ladan annabawa, ulul azam minar rusul, ulul kaji wautar banza. Wanda aka baka farillan ma baka iya yin ta mai kyau ba, sannan an zo an baka wata shirme ne wannan. Wannan kenan. Akwai kuma wanda zai yi a tsanaki, ya karanta a tsanaki, yana tadabburi a tsanaki. Wannan masu bin su kaɗan ne, masu bin wa'annan kaɗan ne. So ala kulli halin, mu ji yadda sahabbai suke yi. Kana sahaba ridwanullahi alaihim la yaqta'una qiyamal layl fi Ramadan, bal yudawwiluna salata ila iktirabil fajr. In suka tashi qiyamul lailin su ba sa yankewa. Irin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke in yana qiyamul layl. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana qiyamul layl. Raka'a farko sai karanta suratul baqara. Suratul baqara izu 5 ce, to haka zai karanta ta tas. Wanda yake bin shi ya ce na ga ya tsawaita, sai na ce to wataƙila in ya kai ƙarshen sura zai yi ruku'u. Da aka yi ƙarshen sura bai yi ruku'u ba, sai ya ji annabi sama ya karanta surata Ali Imran, an suratul nisa. Suratul nisa da ya gama karanta suratul nisa sai ya ga ya karanta Ali Imran. Ya ce shaura ka ɗanyi wani mummunan abu in yanke in tafi abina, saboda manzon Allah sama in ya fara sallah bayan isha to sai alfijir ya keto yake bari, shi sa baya wuce raka a 11. To yaya kai irin wannan sallar dare shine ake so mutum ya yi shi kadai, ka yi a cikin ɗakinka da kai sai ubangijinka.
Amma in ka zo ka ce za ka yi da jama'a, gashi nan da muka ce, in ka ce za ka yi izu 2 ma za su watse. So ka duba al'ummanka da irin nauyinsu da ƙarfin imaninsu da kuma lafiyarsu, don wani yana da imanin amma bai da lafiya, ba zai iya yi ba. To sai ka yi gwargwadon abin da za a yi, amma in ka koma gida to sai ka je ka yi ta yin gwargwadon yanzu za ka iya. Saboda haka suna yin sallah har zuwa kusan alfijir. Misalai suna nan da yawa. Umar bin Khattab radiyallahu anhu amara Ubay bin Ka'ab wa Tamim dari radiyallahu anhuma an yusalliya fi nasi alqiyam, fakanu yaqra'una aswar alma'in, yaqra'una aswar alma'in. Kun san Sayyidina Umar, Allah ƙara mishi yadda, shine wanda aka ce ya ƙirƙiro sallar tarawihi. Farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah, sai jama'a suka zo suka yi sallah da sallarsa. Washe gari sai labari ya bazu a cikin Madina an yi sallar tarawihi, sai jama'a suka zo suka taru suka yi cincirundo, sai manzon Allah ya fito sai ya sake yin sallah da su. Labari ya sake watsuwa. Rana na uku sai suka zo kawai, sai manzon Allah ya ga iya maddal basar al'umma ne, sai ya ki fitowa. Haƙalinsu, ya Rasulallah, ya ce ina tsoro kada a faranta muku ita, tun muna yin ta a matsayin nafila, to idan aka zo tun da wahayi na zuwa sai a zo a ce to ta zama farilla, kuma ba za ku iya ba. Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tausayawa al'ummansa. Shi yasa so da yawa zaka ji ya ce laula an ashukka ala ummati la'amartuhum bi kaza, ba dan ina tsoron kan na takura wa al'ummata ba, kar na matsa musu. Kun gane fiqhun da ke cikin wannan shine ba a so shugaba ya takura wa al'umma ya kai su bango, ko da harkar ibada ce kuwa. Ka kyala mutane su yi abu gwargwadon iyawansu. So Sayyidina Umar ya haɗa waɗannan mutane guda biyu, sai ya ce to ku haɗu ku dinga wa mutane sallah. Shine aka ce ni'matul bid'a hadhihi. To waɗansu suna kafa hujja da wannan cewa bid'a ne. Ba maganan bid'a wacce ta kasance ba a son ta ba. Ai Sayyidina Umar in yayi abu ya fi ƙarfin a ce mishi bid'a ne. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida akan shi, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Daga cikin khulafa'ur rashidin akwai Sayyidina Umar. So idan yayi abu sunna ce, ba bid'a bace. Sa'annan kuma ai ba shi ya fara kago ta ba. Ba mun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba haso biyu, to ko so ɗaya manzon Allah yayi ai sunna ce. To shi ya zo ya rayar da ita ne saboda me? Saboda a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake wannan, ya ba da illan abin da ya sa ba za a yi ba, saboda ana gudun kar a faranta mutane. Yanzu da an faranta mana aka ce mana to duk da watan azumi idan ya zo kullum sai mun yi wannan tarawihi din, kuma da yadda suke yi wasu ma sai su bar musuluncin. To sallan ma da aka faranta mana wanda za ka yi ta sau biyar kuma 50 ce, muna yin ta kub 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 kub, ba musamman me muke yi ba, balantana wannan ta nafila. To da Ubay ibn Ka'ab da Tamim Dari suna canji, amma kowanne ya tashi raka farko bilma'in, raka'a kowace raka'a farko yana karanta ayoyi 100. Kowace raka'a za su karanta aya 100 kafin su yi ruku'u. Yanzu idan limamin ka ya karanta aya 100 da kai, ai matsala ce ko matsala ne. Wani lokaci ma aya 5 ake karanta, aya 4. To saboda haka Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya kasance a Ramadan yana yi bi salasati qurra ya qara'una fi Ramadan, fa kana yaj'alu asra'uhum yaqra'u 30 aya. Ya shinya su malaman da suke limanci mutum uku, wanda yake da saurin baki a cikin sai ce to ka karanta ayoyi 30.
Kun ga wayancan ayoyi ɗari ɗari suke yi, da Tamimud Dari da Ubayy bin Ka'ab suna yin ayoyi ɗari ɗari. Wasu ɓangaren kuma sai ce to wanda ya fi sauri a cikinku yana da saurin baki. Akwai wani yana da saurin baki amma baya kuskure harfa na Alƙur'ani, saboda ya ƙware, ya iya karatun Alƙur'ani, ya san makharijul huruf, ba irinmu ba ne, su ba a jamawa ba ne, kuma tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wasu su masu suke rubuta wahayin da yake saukowa. Sai ce to ka karanta ayoyi 30. Sa'annan awsatuhum, matsakaicinsu, wanda yake karatu shi ba za a ce da sauri ba, shi kuma ba za a ce yana da nauyin baki ba, sai ce karanta aya 25. Wanda yake da nauyin baki a cikinsu shi kuma sai ce karanta ayoyi 20. So aya 30, aya 25 ko kuma aya 20. Wa kanu yuqimuna al-laila fa yaqra'una suratul Baqara fi thamani raka'at. Wani lokaci suna karanta, suna qiyamul layl, sai su karanta suratul Baqara a rako'i guda takwas. Sai su karanta suratul Baqara izu 5 ɗin nan raka'a takwas. Sannan raka'a ta tara da ta 10 sai su karanta Sabbih isma rabbikal a'la da Qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a ta 11 sai su yi wutiri da ita, sai su sanya ta ta zama wato a Qul ya ayyuhal kafirun, Qul huwallahu da Qul a'udhu bi rabbil falaq da Qul a'udhu bi rabbin nas, shikenan a tashi. Wannan qiyamul layli kenan. Misali a qiyamul layli yana da yawa, amma saboda lokaci ba zai bar mu ba, namuzaj ne muke ɗaukowa yadda ibada suke yi, sahabbai suke ibada, mun ji yadda suke karatun Alkur'ani, sai kai kuma ka duba kai yanzu. Muna da mutane kashi biyu ko uku a salatul a qiyamul layli ko kuma tarawihi ko kuma tahajjud. Kun san a can baya na yi magana akan wayannan sallolin da muka ambata, da qiyamul layl da qiyamul Ramadan da salatul tarawihi da tahajjud, duk ma'anan su ɗaya, amma wurare ne suka bambanta da ake faɗa. Na yi magana akan qiyamul layli saboda da dare ake yi. Na yi magana akan qiyamul Ramadan saboda da wata Ramadan aka yi. Na yi magana akan tarawihi saboda ana yi ana hutawa, ana shan ruwa, ana shaƙatawa, sannan a tashi duk raka'a biyu. Daga nan ne na fara wannan dogon bayani. Amma sallar tahajjud fa ita ce salatu tahajjud, hiya salatul layl walakinnaha sabaqa an-nawm. Sallah ce ta dare, amma sai da mutum ya kwanta ya bacci sannan ya farka sannan ya yi ta, shi sa ake kiranta tahajjud. Sallah ce da bacci ya rigaye ta. Saboda haka wanda ya yi bacci ya farka ya yi sallah ya fi wanda bai bacci bai yi sallah, saboda shi wanda bai yi ba dama bai yi ba, amma wancan yana cikin jin daɗin bacci sai yanke. To wannan kenan. Sai ka duba a ciki, za ka iya bin sallah da ake na tarawihi, to kar ka bari ta wuce ka, domin duk wanda ya sallar tarawihi tare da liman har aka gama, gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Anan shine zama dole idan ka fara sallah da liman kana so ka samu cikakken ladan, to dole ka yi komai tare da shi ku gama. Wasu suna ba da fatawan cewa watakila sallah da liman ɗin ka yi ka samu ladan, amma kai kana so ka ƙara wata sallah ɗin cikin dare. Sai suka ce to, sai suka rabu kashi biyu. Kashi na farko suka ce ka yanke, idan ya yi sallama za a tashi a yi shafi da wutiri, kai sai ka yanke ka fita abinka, saboda kai za ka ajiye shafa'i da wutirinka ƙarshen dare, idan ka gama nafilfilinka sai ka yi su. So wannan baka bi liman ba har ƙarshe, so ka yanke ladanka, baka da ladan da za a ce ka bi liman har ƙarshe. Wasu kuma suka ce a'a, to ka yi tare da liman ɗin, idan ya yi sallama a wutiri, in ya ce assalamu alaikum, kai kaka ce assalamu alaikum, sai ka miƙe. Idan ka miƙe sai ka ƙaro raka'a ɗaya, sai ka yi sallama. Da daddare sai ka ci gaba da sallolinka, Shikenan. To anan ma kai ma baka bi liman ba ai, domin innama ju'ila al-imam li yutamma bihi, fa iza kabbara fakabbiru, kenan fa iza sallama fa sallimu. Da ya sallama sai ka ƙi kai sallama, so baka bi shi ba kenan. Wato duka wannan, yan uwa masu albarka, takallufi ne, babu laifi. Ba wanda ya ce maka idan kai shafa'i da wutirinka dare yayi kar ka sake yi, dan kar ka yi wata sallah, ka gama sallah kenan. No, ka bi liman, in yayi shafa'i da wutiri kai shafa'i da wutirinka. Da daddare kana so ka tashi, tashi kai sallarka, salatul layl mathana mathana. Duk sallar dare raka'a biyu kai sallama, raka'a biyu kai sallama. Abin kawai da ba za ka yi ba shine ba za ka ƙara yin wata shafa'i da wutiri din ba. Ka huta wa kanka, ka huta wa kanka. Ko kuma tun farko ma ka je kai sallar ka kai kadai, kai sallar ka cikin dare, kai fa ma shi ita. Idan kai sallar ka cikin dare ka gaji, ka kwanta kai baccinka. Lokacin da ka sa ka tashi ka ci gaba da sallolinka kafin alfijir ya keto, ka yi shafa'i da wuturinka, ka gama kenan. Ba kuma wanda ya ce maka ba haka bane. Ita ma tana da lada, lada mai ɗimbin yawa. Bal sallan dare ma mutum ya yi shi tsakanin shi da ubangijin shi ya fi lada. Amma kamar yadda na ce, wani mutum yana da kasala, ba zai iya yin sallan ba, amma in ya ga yan uwan shi an zo an haɗu a masallaci ana yi, sai karsa shi ya kama shi, sai ga cewa alhamdulillahi ya bi, zai yi sallar shi, zai bi wannan yan uwan nashi. Kamar ɗawafi ne, kana ɗawafi sai ka ji ka gaji, amma can sai ka ga wani tsoho tuku-tuku yana yin a dunduke, sai ka ga wani gurgu ne haka yake ja gindi yana ɗawafi, sai ka ga ah, to kai kuma kana da kafa, to me zai hana ka ba za ka sake yi ba? To kaga wannan ya shajja'a ka. So wanda sallar za ta shajja'a shi, ta ƙarfafa mishi gwiwa, to sai ya zo ya bi jama'a ya yi. Wanda ya san in bai bi jama'a ba zai hasarar daren, to ka zo ka bi jama'a ka yi. Haka ma tahajjud ɗin, ko tahajjud asalinta duk sahabban nan, in banda wannan da muka ji kuka ji manzon Allah sallama, Umar ya riga ya naɗa su su dinga yi, zaka ji dukkan su a gida suke sallar su, ba ka taɓa jin su sun zo masallaci ba, saboda sallar dare ana so ka yi ta tsakaninka da ubangijinka. Wajen abu na gaba, wajen du'a'i, siffan sahabbai a lokacin da ake azumi, lokacin da wajen ibadarsu ta du'a'i, lissa'imu fi Ramadan du'a'un la yurad. Su sun riga sun fahimci mai azumi da watan azumi yana da wani tagomashi da Allah ya masa. Dukkan addu'ar da Allah ya yi shi ya roƙi Allah, ba a mayar masa da ita. Allah yana karɓan addu'ar mai azumi. So saboda haka sai su tsaya wajen addu'a, su yi ta addu'a, su yi ta addu'a, su yi ijtihadi, su yawaita addu'a, su yi ilhahi, su matsa sosai. Mu yanzu idan mutum ya matsa maka, ya matsa maka da roƙo, da ka hango shi sai ka canja layi, sai ka canja hanya. Shi kuma Allah abin da yake so, ka matsa mishi da roƙo, kai ta roƙon shi, kai ta roƙon shi. Amma ba wani a cikin mu nan da zai ɗaga hannu ya ce wallahi ni ina so a dinga roƙona. In kuma akwai shi ya ɗaga hannu sai mu zo dukkan mu maroƙa ne. Babu. In mutum ya zo roƙe ka, ka bashi, kana farin ciki, kana farin ciki. Aka kwana biyu sai sake zuwa, wallahi ina da ɗan matsala ne da kaza. Ce to menene matsalar ka? Wallahi matsalar ta ta kaza ne. Ta ai ba komai, ka ciro ka mashi. Na uku ya zo, in ka daure bai iya gani a fuskar ka ba, to a zuciyarka za ka ji wani abu. To wannan mutumin kai mai da ni ATM ɗin shi mana. Idan na hudu ya zo sai ka ce mai gadi ya gaya mai, ka sarrafa shi kawai, kamar yadda masu aikin ofis suke, masu da ka san yadda za ka yi da wannan mutumin, kai ka san yadda za ka yi, amma dai bana so ya shigo min ofis. So wannan ɗan adam kenan. Amma Allah maɗaukin sarki yana so ka dinga tambayan shi, kana roƙonsa. Wallahu ya gadu in tarakta su'alahu wa bani adam hina yus'alu ya gadu. Allah yana fushi idan baka roƙonsa. Shi ko ɗan adam lokacin da kake roƙon shi, lokacin yake fushi da kai. Dukan mu haka muke, ba wani wanda zai kuɓuta. Manzon Allah sallallahu alaihi shine kawai zaka roƙe shi baya fushi. Duk abin da ka roƙe shi, dan bai ɗauki duniyan komai ba. Amma mu duniyan komai ce. Yanzu wannan ina amfani da wannan kwamfuta, na ce akaram kallon wata, wallahi kwamfuta nan tana da kyau, ko za ka bani ita? Yan ce a an baka, ni kuma zauna haka.
Ba zan baka ba. In ko ka ga na baka, to na san zan samu fiye da ita a wurinka. Akwai kyautar da ake haka. So yin addu'a, inna lissa'imi inda fitrihi li da'watin ma turad, haka manzon Allah ya ce, mai azumi a lokacin da zai buɗe baki yana da da'awa, da'awan nan ba a mayar masa da ita. Liza kana sahaba ridwanullahi yatajahaduna fi du'a wa khasatan inda al-iftar. Haka nan suke yi, suna ƙoƙari, musamman zaka ga cewa kaman haram, duk da za a kira sallah sai kowa ya dukufa addu'a yake yi daidai da za a buɗe baki ɗin nan, saboda ƙofofin sama duka a buɗe suke. Na farko kiran sallar da za a yi, ƙofofin sama duk a buɗe suke, addu'a ka nan da nan sururu za ta je ta wuce. Sa'an nan kai kuma an maka alƙawari, bakinka, warin bakinka da yake fitowa na yunwan nan da ka samu na cikinka da ba komai, a Allah yana san shi, yana jin ƙanshin shi, ya fi miski. So ana so ka yawaita addu'a a wannan lokaci. Idan kana da matsala daidai wannan lokacin, ka nemi wanda ka ba su su buɗe baki, ka ba su dabino da ruwa da shauransu, da Allah ku sani a cikin addu'an nan, ku sani a cikin addu'an nan. In suka yi addu'an, Allah zai amsa, sai kaga bukatunka kawai ana biya. To ka tsaya ka yi addu'a sosai. Wannan kenan. Daga cikin ibadan da sahabbai suke yawan yi akwai alkaram wal jud, kyauta da baiwa. Wallahi sukan tara kuɗi mai ɗimbin yawa, su tara abinci mai ɗimbin yawa, su tara kaya mai ɗimbin yawa, ba za su bayar ba sai da watan azumi. A nan akwai tambihi da zan yi. Idan na ce ana ba da abubuwa da watan azumi, bai nufin dole sai watan azumin ya kama, domin innamal a'malu bin niyyat. Yanzu wannan watan da muke ciki na Sha'aban, ai mun sani ga azumi ya kusa, bai wuce shaura kwana 4, 5 ba, 6. Sai ka ɗauki abinci sai ka ba wane bai da shi, ka ba wane bai da shi, ko sutura ka ba wane, amma kana nufin ya yi amfani da shi cikin watan azumi, to ladan da za a baka na watan azumi ne. Duk da shi ma wannan watan yana da falalansa. So suna kyauta. Yaksirul karam fi Ramadan khasatan tujahil fuqara, musamman wanda yake cikin bala'i, yake cikin masifa, ya samu fakirai, miskinai, mabukata, ya musu alheri. Wallahi buɗe baki da za su ce Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya biya maka bukatunka duniya da lahira, tuni Allah ya amsa. Kawai sai dai ka ga bukatunka suna biyuwa, ana biya maka bukatunka, baka da wani matsala. So maganan ka je ka ba boka kuɗi ko kai kaza ko kaza, duk shirme ne. Kamar 'yan siyasa ne nake ganin wautansu. Kana da opportunity, golden opportunity a hannunka, sai ka ce wai za ka tara kuɗi sai lokacin kamfe ya zo sannan ka je ka ba mutane. Shirme ne. Kana da shi, yi musu ayyuka su gani a gaban su, kana musu kaza, kana musu kaza, duk abin da yake na alkhairi ne ka musu. Da ka zo aka zo ana cewa za a tsaya, wani za a tsaya, waye ba zai tsaya ba, kace kai na gaji ba zan tsaya ba, su da kansu za su zo su jawo ka ce sai ka tsaya. Su za su maka faɗan, duk faɗan da za su yi su ce kai za ka tsaya, saboda mutum yana son wanda ya kyautata mashi. Amma ka gama tun da ka ki ba su, to shikenan ka ba da kuɗi. Sai ka ga mutum ya sai da gidan shi, ya sai da motocin shi, ya sai da gidan man shi, ya sai da gonakin shi, ya sai da kaza. Da ƙarshe a zo a maka ka da ƙasa. Daga baya sai ka ga mutum ya zama yana tafiya yana sambatu. So wajibi ne ka yi kyauta cikin watan azumi. Allah maɗaukin sarki ya sanya watan azumi wata ne na tausasa wa fakirai, wata ne da masu wadata za su tausasa wa fakirai, su ba su abubuwa masu yawa. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi ya kwaɗe yake cewa man fattara sa'iman kana maghfiratan li zunubihi wa itqi raqabatihi minan nar. Duk mutumin da ya ciyar da mai azumi, to wannan gafara ce ga me, ga zunubansa, sannan kuma 'yan tashi za a yi daga wuta ta jahannama, ba zai shiga wutar jahannama ba. Wa kana lahu mislu ajrihi min ghairi an yunqasu min ajrihi shay. Bugu da ƙari, Yana da ladan azumin da wannan mutumin ya yi ba tare da an tauye wa wannan mutumin wani abu daga cikin ladansa ba. Misali, in ka ciyar da mutum 10, an yanta ka daga wuta, an yafe maka zunubanka, sa'an nan kuma za a baka lada na mutum 10 tare da naka 11 kenan. Saboda haka ka kyautata iyalanka, ka kyautata matanka, ka kyautata maƙotanka, ka kyautata waɗanda ba su da shi a wannan wuri. Sun kasance suna gaggawa wajen ciyar da miskinai, wajen ba su abubuwa ba tare da an samu abin nan ba. Sahabbai da watan azumi yuqalliluna min at-ta'am, suna karanta cin abinci dan ba sa so cika abinci, su ci abinci su cika ciki su zama ba su iya kiyamun laili ba, ba su iya karatun alkur'ani ba, ba su iya yin wasu ibadu ba. Dan duk lokacin da ka ci abinci da yawa to za ka samu kasala kuma. So suna horar da jikinsu wajen ya saba sai su ci abinci kaɗan. Ka lura duk da ka ce bari ka ci abinci da asuba, ka ci abinci sosai ka ƙoshi ka dinga nishi, wallahi sai ka ji yunwa fiye da koda yaushe. Don Allah ya nuna maka ba abincin ne yake hana ka jin yunwa ba, abincin wasila ce kawai. Ko ruwa ka ɗauka ka ce bismillahi ka sha da asuba da sunan kayi sunna, sai ka wani azumin ka lami lafiya, ba kishi ba yunwa ba komai. Wani kuma ya cika abincin shi, wani ma ya ci kifi, wani ya ci soyayyen nama, ya manta cewa wannan abin zai sa shi ta jin kishi. Ka cika cikinka da abinci mai daɗi, ka zo kuma ga rana ga zufa, sai ka ga mutum yana lallaga, yana Allah Allah kawai, ya ebi ruwa ya zuba a kan shi, ya yi kaza, ya shiga ƙarƙashin AC, wannan duk ya hure maka hancinka da maƙogwaranka, bala'i kuma ya sake shigowa. So saboda haka ka ci daidai gwargwado, sa'an nan ka bar wa Allah shauran. Kar ka manta, idan da abinci da wannan abin shi nake da tasiri, da wuta ta ƙona wa Annabi Ibrahim, wuta cikin wuta aka jefa shi. Amma Allah ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. So zafin daban, wutar daban, zafin kuma daban, abincin daban, ƙoshin kuma daban, ruwan daban, kishin kuma daban, abin da ke kashe kishin kuma daban. So amma Allah ya sanya maka ka sha, shi kuma sai ya sanya maka sai a kauda wannan kishin. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce al-mu'minu ya'kulu fi ma'in wahid. Cikin mutum kashi uku ne, amma shi mumini yana cin a cikin ɓangaren ciki ɗaya ne kawai. Wal kafiru ya'kulu fi sab'ati am'a. Shi ko kafiri ciki bakwai, duk abin da ka ba shi rayuwar shi dama ya akuluna ya taimatta'una kawai, su ci su ji daɗi. Akwai bambanci tsakanin musulmi da kafiri wajen cin abinci. Shi sa wajen cin abinci yanzu nan sai ka ga mutum ya ci dabino ɗaya, ɗan sha ruwa, ya abin nan, sai ka gan shi ya zo ya ci gaba da ibadarsa. Sallar tarawihi yayi ya gama, in ya gama ya je ɗan ci abinci kaɗan ya kwanta da sannan ya sake tashi ya ci gaba da sallolin shi ko karatun alkur'anin shi ko istighfarin shi ko wani abu. Yan uwa masu albarka, rayuwar sahabbai rayuwa ce misaliya wanda ya kamata kowa ya zauna ya koyi da ita, domin haka manzon Allah ya koya musu. Sun koyi, sun ɗauki darasi a madarasar, a makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun ɗabi'antu da ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba sa wuce kowane irin abu sai sun yi koyi da yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi da yadda ya koya musu. A nan nake cewa a nan zan dakata domin ba shiri aka yi ba. In akwai tambaya ko ta'aliki ko wani abu to sai mu ji. Amma dai rayuwar sahabbai a taƙaice ya kamata mu zauna mu kanmu nan mu tsara wa kanmu yaushe za ka saurari karatu, yaushe za ka je wajen tafsiri, in ka je wajen tafsirin nan me kake so ka fahimta a ciki, sa'annan yaushe me za ka wa maƙotanka, marayun da suke anguwanku ko suke maƙotanka ko gidanka, ya za ka musu, ko da mutum ɗaya ne me za ka yi masa, me kake so a wajen Allah a wannan watan azumin. Kar ka manta da ƙasarka, kar ka manta da 'yan uwanka, an ƙone musu gidajensu, an rusa musu gidajensu, ba su da kowa, ba su da komai, sun bazu.
Ya za ka roƙa musu Allah ya yaye musu wannan abu? Kar ka manta da shugabanninka. Shugabannin nan waɗansu suna son alkhairi, amma ƙasar ta rinjaye su, waɗansu mutane sun rinjaye su. Wani idan ya yi ma yana ganin alkhairin, sharri za a ƙulla masa. Ya za ka mishi addu'a Allah ya tabbatar da dugadugansa? Matanka, ‘ya'yanka, kar ka manta da su. Allah ka shirya da ‘ya'yanmu. Za ku ji ko da yaushe annabawa suna faɗa, rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina. Saboda haka matanka da 'ya'yanka kakka manta da su, abokananka, maƙotanka, duka kai musu addu'a. In maƙotanka suka gyaru, za su gyara 'ya'yanka. So wannan shine nasiha ta amma da zan wa dukkan 'yan uwa da muka haɗu a wannan wuri. Ba wai mun ji mai sahabbai suke yi ba, wannan ɗaya ne daga cikin dubu da suke yi. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya sa mu ci gajiyar wannan wata mai albarka. Kuma ka sani wani ɗan uwanka bara kuna tare da shi, bana baya nan, sai ka kaddara kai ma baɗi watakila baka nan, kuma banan kafin azumin ya zo za a iya tafiya da kai. So wallahi wallahi, inda za ka je ka samu waɗanda suke cikin kabari ka tambaye su me kuke buri ne a duniya, su ce kawai a dada mu mu ce subhanallahi sau ɗaya. Wani zai ce a dada ni ne kawai fa asaddaka wa akun minas salihin, in ba da ɗauko ₦100 ko ₦10 in ba da sadaka, shine kawai abin da nake buƙata. Amma kai kana da wannan damar baka shiga cikin su ba, to kar kai amfani da ita a inda ba zai amfanar da kai ba. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
To, alhamdulillah, takbir. To, wannan lacca kenan da muka saurara daga bakin Chief Imam Sheikh Dr. Muhammad Sulaiman. Allah muke roƙo ya saka masa da alkhairi. Malam ya yi mana bayanai, ya taɓo ɓangarori a taƙaitaccen lokaci masu ɗimbin yawa. Ya taɓo farko abin da ya shafi ma'anan sahabi, ya yi magana a kan halayen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan Ramadan, wanda yake shine jigon maudu'i. Ya ba mu misalai da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda suke karanta Alƙur'ani, duk mun ji. Wannan misalan da malam ya ba mu, ya ba mu ne domin mu mu ga me za mu iya a rayuwar mu idan Ramadan ta zo. Saboda wannan tarihi da magabata suka rubuta ya zama ya shahara, ya sa waɗanda suka biyo bayan sahabbai kamar irin su Imamu Shafi'i, ya kasance shi yana ƙoƙari kamar yadda aka almajiransa suka rawaito, da rana yakan yi sauka, da daddare yakan yi sauka. Wato shi sauka biyu yake a Ramadan saboda koyi da Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara mashi yarda. To kun ga da a ce yanzu karatun da malam ya mana kowa zai je ya duba wancan Ramadan da ya wuce me na yi, don haka wannan Ramadan ga wani tsari da zan yi da zan bi, to da za ka ci nasara duniya da lahira. Akwai wani shehun malami cikin malamai Imam Malik, Muhammad bin Muslim ibn Shihab az-Zuhri, malami ne na hadisi, amma idan Ramadan ya zo yakan tattara duk wani karatun hadisi sai karatun Qur'ani. Ashe duk wannan yana nuna mana falalan karatun Qur'ani wanda sahabbai da tabi'ai suke yi. Malami magana akan kiyamu Ramadan, wanda malam ya nuna mana cewa abin da aka fi so a duk kiyamu Ramadan da salatu tarawih, an fi so tsawaita sallah ne ba yawan raka'o'in ba. Tsawaita sallah tare da tadabburi akan ayoyin abin da Allah ke cewa, ka riƙa kulawa da saƙon. In ayoyin umarni ne, ka yi ƙoƙari ka bi wannan umarni. Idan ayoyin hani ne, ka hannu. Shi Nan malam ya ba mu misalai wanda ba sai na maimaita ba. Malam ya yi magana akan addu'a, yadda sahabbai suke naci yin addu'a a cikin watan Ramadan. Daga cikin lokutan da suke yin addu'a shine lokacin yin iftar, buɗe baki, wanda yake muna sakaci da wannan. Za ka ga kawai abin da ya dame mu, me za mu kai baka a lokacin. Haka za ga aksarin mutane. Akwai masu yin addu'a, amma aksari wani kawai za ga kawai abin da zai kai baka yake lura da shi. Sa'an nan ya bayyana mana cewa yana daga cikin siffar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yawaita kyauta a watan Ramadan, wanda yake wannan sun gaje shi ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda suka rawaito manzon Allah har yakan fi iska mai gudu wajen tsananin kyauta. Kuma Imamu Zuhri ya ce manzon Allah ya fi tsananin kyauta a watan Ramadan. Mai kyauta ne, amma abin ya fi tsananta a watan Ramadan. Kuma ya kamata ɗan uwa mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Sa'annan malam ya yi bayani akan abin da ya shafi takaita cin abinci a Ramadan, wanda yake likitoci duk su ma sun yi gargaɗi akan yawan cin abinci, ka cika cikinka, wanda yana haifar da cututtuka, yana haifar da matsaloli, da kuma zai sa ka bacci sosai. So da yawa za mu so mu tashi mu yi ƙiyamun laili da Ramadan, amma sai ka ji kasala ka kasa tashi. To abincin da ka ɗibga a cikin ka shi ya hana, yana daga cikin asbab da zai sa ka kasala. Amma da zai zama cewa abubuwan ruwa kawai za ka riƙa sha da shayi da sauransu, to insha Allah za mutum zai samu kuzari. Wannan a taƙaice kenan. Don haka muna fata Allah ya saka malam da alkhairi, ya sanya aljanna ta zama makomanmu gabaki ɗaya. Akwai mai tambaya, sai mu zaɓi ko mutum uku saboda lokaci sai addu'a. Na'am.
Za a iya bashi abin nan ɗin.
Malam mai tambaya ɗan matso.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tambayar da nake shi ne, a goma na ƙarshe na fiye a cikin masallatai. Shin ya dace a sa a loudspeaker kamar yadda ake
Sallan tahajjud kenan.
Sallolin dare a sa lasfika.
To akwai wani ko a ba?
Akwai wani mai tambaya? To ga mu. Malam kai ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ta malam ne tambaya ta ita ce addu'a ta yin buɗe baki ana yin ta ne kafin a sha ruwa ko sai bayan an sha ruwa?
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
A karmakallahu, wanda bai samun yin kiyamun Ramadan da dare zai iya abinci da rana?
A kawo tukunna. A kawo. Na'am. To alhamdulillah, mai tambaya ta farko idan zan tuna yana magana ne akan sallar tahajjud a goman ƙarshe da waɗansu ke yi. Shin ko ya kamata ko ya halatta ko mai lasfika magana shine ina so ai ka san dole sai an samu gabar maganar. Halatta ne ko kamata ne ko kuma menene kake cewa? Yawa, ya kamata. Saboda kaga akwai bambanci, saboda bayani dole ne zaka bayar mutane da za su fahimce shi daban-daban ne. Asali kamar yadda muka ce, sallar dare sallah ce tsakanin bawa da ubangijin shi, shi sa ma aka barta da daddare.
Aka ɓoye. Ya kama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah da daddare. Nana Aisha bata san yana sallah ba, har sai ta ɗauka cewa ko ya fita ne, ko ya tafi ɗakin kishiyarta ne, inda ita abin da sai ta tayi tana laluba, sai ta ji shi yana sujada. Ya ce Allahu akbar, ni ina nawa wadin, manzon Allah yana nashi wadin. Ita tana wadin kishi cewa manzon Allah ya tafi gidan kishiyarta, shi ko yana nan yana ta ibada. Kenan asali a sallar dare shine ka yi ta tsakaninka da Ubangijinka, kowa ya sani. To sai ya zama na cewa sallar tahajjud wasu an kwaɗaitar da su, sai cewa ba zai iya yi sallar shi kaɗai ba, sai an zo da jama'a. So asali kuma ya kamata in za a yi shi da jama'a, to ya zama cewa an sa lasfikan a cikin masallaci kawai, don baka buƙatan wani ya ji. To amma yanzu ya zama gasa, abu ne na riya da jiyarwa da mai kira'an a ji sautin shi. Amma kuma mun manta akwai haƙƙin maƙotaka, akwai haƙƙin mara lafiya. Wani bai zuwa masallaci, a ɗakin shi ke sallah, duk kun hana shi. So babu dalilin da zai sa a ce sai an sa lasfika duka an yi. Amma idan mutanen su sun yadda, kuma ta wani ɓangaren su masu sa lasfikan sun yadda, mutanen kuma na anguwan sun yadda, su wannan ya zama ɗabi'a ce kawai, to babu laifi sai mutum ya sa a yi, saboda ya zama ɗabi'ar su kenan. Amma dai in dai haka kawai ne aka sa, ba shakka ko wanda ake kuntatawa. Wani ya tafiya ya dawo, bacci yake so yi, ba wajibi bace ka sanya mishi, ka sa shi lasfika ta ka hana shi bacci. Wani bai da lafiya, a lokacin yake so yi bacci, ka hana shi bacci. Wani kuma a lokacin da aka sa lasfikar nan shi kuma fa'ida take zuwa, dan da zai yi baccin yana so ya tashi ya sallah, amma ba zai iya ba. Amma da ya ji ana yi, ana tare da karatu, ya ce kai, mutanen nan suna ta kwasan lada, ni kuma ban kwasa ba. Wato sai ya zama babi in tubudu sadaqat fa ni'mahi wa in tukfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Idan wurin da in ka bayyana, bayyanawan ya fi amfani, to sai a bayyana. Amma wurin da za a asirta, ya zama kayi tsakaninka da Ubangijinka, ba wanda ya sani sai Allah. Shi sa ladan ba wanda ya san adadin ladan sai Allah. Me yasa azumi Allah ya ɓoye ladan shi? Ba wanda ya sai ce maka ga ladan azumi, saboda ba wanda ya san kana azumi sai shi da ya sani da ya saka. Saboda haka mafi kyau dai in za a yi shi don Allah, to a sa lasfikan kawai a cikin masallaci, in masallacin yana da girma kamar wannan, muryar liman ba ta iya kaiwa ba. Amma in irin masallatan nan ne zaka samu sahu biyar, sahu shida, ba fa'idan ma a sa lasfika. Ku yi sallah ku kawai, ka yi iya abin da zaka iya, masu gyara maka karatu suna gyarawa, shi ya fi alheri. Wannan shine abin da ni nake gani, wallahu alam.
Sai mai tambaya na
Mai tambaya ta biyu.
Yin addu'a gabanin
Kafin iftar ko bayan iftar? Ai shi sa na ba da misali cewa idan rana ta zo faɗuwa, za ka samu masu azumi da suke zuwa masallaci a wannan lokacin, duk kowa ya nutsu, ya ɗaga hannun shi yana ta addu'a. So ana addu'a ne kafin iftar, saboda lokacin da mai kiran sallah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, kafin ka ɗauki abu dabino ka sa a bakinka ko ruwa ko wani abu, sai ka yi addu'ar da ya kamata ka yi. Saboda an ce za ka yi addu'a ne lokacin buɗe baki, ba bayan buɗe baki ba, inda iftar, lokacin buɗe baki. Mai tambaya na uku na ƙarshe, mai tambayarsa?
Ƙiyamun nahari zai iya mai da ita ƙiyamun nahari.
Ƙiyamun laili idan bai sami da daddare ba zai iya da rana?
Allahu akbar. Ai wuridi ne. Idan mutum ya mai da shi wuridinsa, ya mai da shi ɗabi'arsa, ya mai da shi yanayi ne zai yi ko da yaushe, to in baka yi da daddare ba, to sai ka yi shi da rana. Sai dai idan ba shafa'i da wutiri da rana, saboda sallolin rana za ka yi su ne raka biyu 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 biyu. Wuridinka ya wuce ka da dare, to ka samu da rana sai ka yi shi. Wannan Allah maɗaukin sarki ya mana rangwame akan wannan. In kuma baka sami ba saboda rashin lafiya ko tafiya ko wani uzuri da ya hana ka baka yi ba, sai Allah ya ce a rubuta maka ladan idan ka kasance dama kana yi. Amma in a sha ruwan tsuntsaye kake yi, dama wata ran kai, wata ran ba ka yi ba, so wannan ranar da baka yi ba shine yana cikin ranar da baka yi ba, shikenan ko fituka mutum ba zai samu ba. Amma idan kana yi ya zama lazimi, baka fashi, To duran da wani abu ya hana ka baka yi ba, in ka samu dama sai ka rama shi. In ko baka yi ba, Allah zai ci a rubuta maka ladan. Wannan shine ka'ida ta addinin musulunci. Shi yasa sunanin rawatib idan mutum ya zo yana yin su, raka'a biyu kafin azhar, raka'a biyu huɗu bayan azhar, raka'a biyu bayan magariba, raka'a biyu bayan isha, raka'a biyu kafin sallar asubahi, raka'a 12 kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin su ba sai in halin tafiya. To halin tafiya kuma in aka zo baka yin su, to raka'a biyun ma da kake sallah mai raka'a huɗu ka mai da ita raka'a biyu, shi ma ana cike maka ladansa ne. Sannan idan kana zuwa jam'i ko da yaushe, sai kuma kai tafiya baka samu ba, kai kana raka'a biyun ka, wannan raka'a biyun yana matsayin jam'i ne da ka bi. Wannan shine fa'ida da addinin musulunci. Amma wannan sai idan mutum ya zama mai yi ne. Amma in daman baka yi, to shikenan kana nan a yanda yake ke raka'a biyu raka'a biyu, ladan ka ladan iya wannan, shikenan kawai. In mutum baya rakatai, baya yin wannan sunan rawatib, in yayi tafiya baya yi, dan ba za a rubuta mishi ladan ba, nan ba baya yi. Wannan shine, wallahu a'lam.
Akwai wani yana roƙon malam ya ba shi addu'a na haddan Alƙur'ani mai girma da sanin ma'anoninsa da tadabburi.
Ba ya ba shi ba, ya taya shi addu'a.
Ok, ya taya shi addu'a.
Ya haddace Qur'ani, ya aiki da shi.
Wallahi malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Da ma ka ce mun baka addu'an ma ya fi maka sauƙi da ka ce in taya ka. Domin in kura tana maganin zawo sai ta wakanta. Ni ma ba haddace wanne ba, amma in baka addu'ar da zaka haddace Qur'ani, wannan ya fi mun sauƙi. Wanne kake so in taya ka? Ni ban wa kaina ba, amma zan iya baka.
To a wani duka.
A baku duka? Eh, a zan kira shi a gefe mu je mu eh. To na farko kai ikilasin niyya. Na biyu ka ɗauki Alƙur'ani, kowace aya ka karanta ta sau 1000. Kowace aya ka karanta ta sau 1000. Sannan washe gari ka karanta sau 100. Wato duk ayan da ka karanta sau 1000 ka haddace ta, to in ka zo kullum ka maimaita ta sau 100, kullum ka maimaita ta sau 100. Haka kana tafiya, kana tafiya, kana tafiya, wallahi sai ka zama gangaran. Ka zauna kawai kai ta yi, kuma ba sabo. Sabon Allah yana rusa karatun Qur'ani. Kar ka yi saba Allah. Saboda haka alarammomi da kake ji suna karatun nan gangaran, ana ba su ayoyi, za baka, an baka aya wani za ka rubuta za ka sha. Amma kafin ka rubuta ka sha wannan allon da ka rubuta, ka je ka zauna a gindin bishiya ka karanta shi shafi wannan allon ka karanta sau 1000. To komai daƙiƙan ko jaki ne ya karanta sau 1000 ba sai ya haddace ba. Ka karanta sau 1000 bayan Allah ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikr, ai an sauƙaƙe ne. So zaman da zaka yi, ka ɗauki carbi kana karantawa, qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun, kai ta yi. Wata ran wani daga cikin magabata yana haddan Qur'ani, sai ya zauna a ƙofar gida yana ta karantawa. Mata a maƙotansu tana daka, har ta zo ta same shi, ta ce kai wannan irin daƙiƙi ne, ayoyin da kake karanta nan ni har na haddace su saboda a wurinka nake ji, yana yawan ji. Sai ya ce mata haka ne, ni ba na iya, sai na yi ta yi. Yayi da aka samu sati 2 ko 3 sai ya kira ta, sai ce ayoyin nan nake karanta da ke haddace su, karanta sun ji. Ta ce ai sun tafi. Ya ce to shi sa ne kika gani ina nanatawa dan kar abin da ya same ke same ni, shi sa nake nanatawa. Ba wani aya, ba wata rubutu, ba wani abin da za a baka a ce wai wannan shine na haddan Qur'ani. Da duk kowa ya sha haddace Qur'ani. Ka zauna kai wahala tukuru, ka karanta tukuru, ka dinga tadabburin Qur'ani, kana karanta kana sanin ma'anansa. Za ku lura ko sallah muke yi, in na bata cak nake tsayawa, ba na iya yin gaba saboda ina karanta da ma'ana ne. Da na zo wurin in ya ɓace to ya ɓace kenan, ba zan kawo wani ba kuma, sai dai a ɗaga ni, sai dai a kawo mun. To saboda haka ka tsaya sosai ka dage. Ƙur'ani Allah ya ce maka ya warware shi, ya sauƙaƙe shi, ya ba wa kowa sauƙi, so ka karanta shi za ka iya yi.
Amma wallahi ba karanta ba, duk abin da ka sha ka sha aikin ban rubutu ma da za ka sha, kana gamawa kaga shayin nan, to daidai yake da abin da ka rubuta ka sha, daidai yake. In ma ƙaran da ka yi amfani da shi ta wurin ba mai kyau ba ne, kumbura maka ciki. Saboda ga lokacin da ka wanke shikenan ya tashi daga rubutu kuma ya komo baƙin tawada shikenan. Shi yasa ka ga ha'inai ma ha'inci, malamai masu suke wa mutane rubutu, idan suka samu damin yi ba me suke yi? Sai a ibi tawada dan zuba a ruwa kawai a karkada. Haka ne ko haka kuke yi? Haka ake yi, a ɗebi ɗan tawada a zuba sai a kaɗa sai a ba mutum. To wallahi gara ma ka ɗauki ruwa kawai haka ka karanta Fatiha, kana karantawa haka kana ji, kana karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malik, ka gama ka shanye ruwan ka shafa a jikinka, ya fi wannan rubutun da za ka yi ka shafa ka shanye. So wannan shine nake ganin, ina jin na amsa ko? To alhamdulillahi, a nan za mu dasa aya. Zan ba shi murshid ɗinmu, hafizin ƙur'ani kuma murshid na halka na wannan makaranta na wannan masallaci. Allah ya saka mishi da alkhairi, bai yi ƙasa a gwiwa ba, dukkan abin da ake yi yana karatun shi kuma yana ci gaba da zuwa yana lura mana da makarantunmu da suke cikin nan na halƙoƙin ƙur'ani, kuma shi ya shirya wannan muhadara da shauransu. Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi, ya yi mana addu'a, ya wa ƙasar nan addu'a. Sannan kuma wannan project da muka sa a gaba wanda muke ta yi ɗin nan, muna roƙon Allah ya sa a kammala shi lafiya, sannan mu sake jajibo wani da ku za mu taru mu yi in Allah yadda. Ta wani malamin mu yana cewa ko kun ki ko kun so sai mun ja ku sai mun shiga aljanna tare. To ni ma haka zan ce, ko kun ki ko kun so haka za mu ja ku mu tafi aljanna tare. Malam, ai mana addu'a sosai, ai wa ƙasar nan addu'a, sannan musamman a kaurara addu'ar ta mutanen Giwa da kullum sai an je an kashe musu mutane, kullum sai an je an sace musu mutane, sai an musu fyaɗe, sai an musu kaza. Sannan a haɗe mu gaba ɗaya duk mu shiga. Allah ya taimaka.
Yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah muke roƙo kamar yadda muka taru a nan, Allah ya tara mu a gidan aljanna. Buƙatunmu na alkhairi, ya Allah Maɗaukakin sarki ka biya mana. Alkhairin da ake kulla saboda musulunci da musulmai a ko'ina ne, Allah ya tabbatar da shi. Sharrin da ake kulla saboda musulunci da musulmai a ko'ina ne, Allah ya wargaza shi. Allah ya ɗauka musulunci da musulmai, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Fitintunu da yake faruwa a wannan ƙasa tamu da garuruwanmu da sauran garuruwan musulmai, Allah muke roƙo ya mana maganin wannan fitintunu ɗin. Duk abin da muke jin tsoro, Allah Maɗaukakin sarki ya mana maganinsa. Yaƙi da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine, Allah muke roƙo wannan yaƙi ya sanya zama alkhairi ga musulunci da musulmai. Idan kuma akwai sharri a ciki, Allah ya kare musulunci ya kare musulmai daga wannan sharri. Iyayenmu musulmai wanda suka rasu tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau, Allah ka ji kansu ka rahamshe su. Ko kuma in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan aiki da ake yi a wannan masallaci da ayyuka da za a yi, Allah muke roƙo ya kawo mana agajinsa. Duk wani abin alkhairi da aka nufa, ya Allah kai muke roƙo ka taimaka mana, babu wani mai taimako sai kai. Allah muke roƙo ya shirya da mu, ya shirya da shugabanninmu. Allah muke roƙo ya yi shugabanninmu, ya ba su basira na ƙwarai, ya musu jagoranci. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم آمنا في أوطاننا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة في بلادنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وبارك لنا فيما أعطيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت وتعاليت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته قرآن. اللهم أصلح ولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا، اللهم أصلح شيوخنا، اللهم أصلح شبابنا، اللهم أصلح أزواجنا، اللهم أصلح أولادنا وأولاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا واعف عنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك، اللهم افتح لنا أبواب فضلك، اللهم ارزقنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم انصر من نصرنا ونصر الإسلام والمسلمين، واخذل من خذلنا وخذل الإسلام والمسلمين بعزتك يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.